الرجيم. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To, a'udhu billahi samil alim min sharri shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين والمؤمنين. أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau na ranar Alhamis, daren Juma'a, wuni na biyu, dare na uku ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Gashi cikin kaddarawar Allah, Allah ya ni'imtar da mu da ba mu damar ci gaba da karatun da muka saba gabatarwa a kowane dare daga cikin darare masu albarka na wannan watan Ramadan. Allah ya karɓa mana, ya samar cikin ibadunmu karɓaɓɓa. Muna da cikin wannan sura mai albarka, Suratul Al-Ma'ida. Suratul Ma'ida, jiya mun tsaya ne a aya ta 94 ko da biyar da huɗu. Yau za mu tashi aya ta 95. Allah ya fahimtar da mu hukunce hukunce, Allah sa mu yi aiki da shi. Sai Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
To, aya da muka karanta a baya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ja hankalinmu Dangane da abin da ya shafi jarabawar da yawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin harami kuma ga ababe na farauta, Allah ya ce zai jarabe su da wannan. Gashi za su iya kama su da hannayensu ko kuma za su ainihin kashe su da mashinansu, amma jarabawa ne kenan, ba a ba su damar yin amfani da su ba. To haka yanzu Allah ya yi kira wa muminai gaba ɗaya, ya ce ya ku waɗanda kuka imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, la taqtulu sayda wa antum hurum, da dai kar ku kashe naman farauta lokacin da kuke cikin harami. Za yi ƙarar nan ya bari. Duk lokacin da kuke cikin harami haramun ne ku kashe abin farauta, domin Allah maɗaukacin sarki ya sanya shari'a da doka ga duk mutumin da ya ɗauki harami zai je ya sauke umara ko aikin haji. To akwai wasu abubuwa da aka haramta masa. Daga cikinsu akwai kashe abin farauta, amma naman daji ba na ruwa ba. Allah mai yadda ya ga dama an halatta. Kasan kuma malamai sun ce dabbobin da ke cikin ruwa sun fi wanda suke cikin daji yawa, nau'uka kala daban-daban. Amma sai aka ce to na cikin dajin dai haramun ne ga wanda ya ɗauki harami ya kashe, amma a cikin ruwa ya halitta ku je ku farauto duk abin da kuke so na nama ku yi amfani da shi ko da akwai harami a jikinku. Wannan doka ce daga Allah. To amma akwai waɗansu abubuwa guda biyar, su ko da harami a jikinka ya halitta ya kashe su, saboda su kansu 'yan ta'adda ne. Hadisi ya zo daga Ummina Aisha, Allah ƙara mata yarda, Ummul Mu'minin, ta ce khamsun fawasiqun, waɗansu dabbobi aka kira su da fasikai guda biyar, ya halitta ko da harami a jikinka in an ce ayyuka sunan ka kashe su, ya halitta ko ba harami, da hankaka, da tsakakka, da kunama, da naka mugun na bera, da kuma kare ko bakin kare. Duk waɗannan dabbobi ne waɗanda suke aka kira su da khamsu min dawa, biyar daga cikin dabbobi, laisa ala muhrimin fi qatlihin da jinahu, bai zama laifi ga mutumin da ɗauke da harami a jikin shi ba dan ya kashe su. Da haka waɗannan an kira su da matsayin fasikai daga cikin dabbobi. Yana wannan ya halitta mutum ya kashe ko da da harami a jikinsa. Kaga ba ɗaya daga cikin su wanda take cikin naman ruwa. To shine Allah ce la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe abin farauta lokacin da ke kun ɗauko harami don sauke umara ko kuma aikin haji. To wanda kuma ya ganganci, wa man qatalahu minkum, wanda ya kashe abin farauta daga cikin ku muta'ammidan da gangan. Wasu malamai suka ce hukuncin kisa da gangan ko da ganganci duk ɗaya ne inda ka ɗauki harami. To fa jaza'u mislu ma qatala minan nar, sakamakon su shine kwatankwacin abin da ya kashe zai nemo irin shi a cikin dabbobin ni'ima ya yi hadiya da shi. Me ya fi kawa da raƙumi? Jimina ne ko mene ne? To ai ana kuma dawa ake magana dama, shi na gida ai ba abu farauta ba ne. Akwai abubuwan da za ka ɗauka ka je ka yi abin da in ka kashe yanzu ka ga ai in ka koma ɓangaren da ake ce mata wannan mai gudun nan barewa, ai ka san da me za ka kwatanta ta ko? Da akuya. Ko ku sa mun mamaki, Allah mai hikima ne. Ɓangaren wannan mashari'antar ba district bace, ba gidan sarki ba ne. Allah da ya tashi akwai wata kotu ta tafi da gidanka wanda Allah ya tsara ta, ba ta da alaka da sarakunan ku. A cikin ku ne za a samu mutum biyu su yi hukunci in mutum ya wannan aiki. Ka san akwai abin da ba a yarda ku zartar da hukunci ba sai a kai gurin wa? Gurin alkali ko wanda gwamnati san da shi. Amma wannan matsalar ita Allah ya hana kai gurin alkali. A cikin ku ne za ku samu waɗanda za su yi shari'a. Za mu ji ayar Qur'ani. To shine Allah madawaki. Kuma idan aka ɗauka aka kai gurin wani alkali ta an yi ne, an yi ganganci, an yi ba daidai ba. A nan So ake kawai ku zartar da hukunci. Akwai abin da kuma mu ba za mu iya taruwa mu zartar da yanzu ba za mu kama ɓarawa ba yau ce shikenan ina liman gashi nan, to liman Malam Jamilu yanke hukunci kawai a yanke mai hannu. Sai ya ja wa sariqu wa sariqatu muka to Allahu akbar. An muka yi haka bai ta'adanci ba yarda ba. Sai alƙalin da aka yarda a hukunci alƙali ne, ka da musulunci kenan. Amma wannan ɓannan in mutum ya yi ta ba a yarda a kai gurin kuma wancan alƙalin ba na gwamnati ko na gidan sarki. A yanzu kotun ta da gidanka ce, a cikin ku za a diba suwa suka fi adalci, su ne za a kira da wane da wane, eh to wane ya kashe abin farauta dabba kaza, ko za ku mai hukunci. Sai za su zama su ce kai kawai wanda ya kamata ya ci da talakawa, eh a yadda yake da halin nan ba hadaya zai kai ba, kawai ya ci da talakawa, ko kuma sai azumi zai, ko kuma sai irin nau'in dabba kaza za ka kawo ka je gindin harami ka yanka ta. Inda zai aike din kai yanka mashi ma aida zai a kai ku ta gindin harami wa za a aika ki zuwa. To shi ne Allah madaukakin sarki a nan ya ce duk wanda ya kashe minku daga cikin ku muta'ammidan fa jazaa'u muslima qatala minan na'am, sakamakon shi shine kwatankwacin abin da ya kashe na dabbobin ni'ima. Nawa ne dabbobin ni'ima Allah rama?
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Ya isa. Waɗanda suna yake cewa dabbobin ni'ima sama da yadda azuwajin nau'in dabba guda takwas. Minar da'anis ne ko daga nan ya fara daga da'an dangin tumaki guda biyu ne Allah ya ce, akwai tunkiya, akwai mi, akwai rago. Ai wancan makwabtan suka ce ragon ya ba hada ku nake ba. Eh, a ina ga su ɗin masu ji ashe akwai su aji kokin mu ne. Ka gani ko? To sai aka ce wa ma'az daga dangin tumaki ma su ma istan su ma akwai akuya, akwai basuru ko? Aha, kaga wata hikimar Allah. Amma kuma a wani gurin idan aka ambaci ɗaya duka sun shigo. Amma Allah da ya tashi dalla dalla ya ce dangin guda takwas ne, sai ce ɓangaren tumaki nau'i biyu ne, rago da tinkiya, ɓangaren akuya da ɗan akuya. Aga can gurin ma sai ce mi wa min al-ibli sunaini wa min al-baqari sunaini. Daga ɓangaren raƙumi ma biyu ne, akwai taguwa, akwai mi, akwai raƙumi ko amale. Ai sai ya girma zai zama amale. Aka ta raƙumi kuma da amalan da ɗan duk ɗaya ne, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa Allah ta'ala ce wa min al-baqari sunaini, daga cikin shanu su ma biyu ne, akwai sa, akwai mi, akwai saniya. To duk nau'in da ka kashe na abin farauta, waɗannan masu hukuncin guda biyu su za su zauna su ga abin da ya kashe kima shi ya kai rago za ka yanka, o tinkiya, a akuya ko da akuya, a kai wannan sa zai yanka, a nan gurin raƙumi zai yanka. Wannan su ne alƙali a nan. Shi ne aka tambayi wani daga cikin magabata, ya halitta hukuma ta wa wannan mutumin hukuma akan laifin da aka ce ina fata da hurumi a nan, ba ɓangaren ta ba ne. Kuma shari'ar Allah a nan gurin ba ta yarda wanda ake kira hukuma ta shigo ba. Haka Allah ya tsara kayan shi. To shine Allah ya ce ya kun bihimi ga alƙalafa zawa adalin minku, wanda za su yi hukunci akan wannan matsalar, mutum biyu waɗanda aka yarda da adalcinsu a cikin ku ne. Kai da kai ɓannal, kai za ka diba mutum biyu wanda kai yarda da su, dan kar ka je ka ɗauko da wani dama yana jin haushin ka. Abin yanka ko ya ce baka sai kayan ka rago, abin da sai kayan ka sa. Allah ne ce wallahi ba haka za ta faru ko, amma ba abota adalci ba za su ji tsoron Allah. Abin da ya kamata sun san baka da shi, ya kamata ka yi azumin sai ina ba sai ka kawo kaga nan. Amma masala ce to wannan shi wanda ya kisan kaka yake a ce wallahi talaka ne, dan bakan leda ne, ladabi kullum a yi ƙoƙari da a samu bakan leda ta je gida a ce to kinan yanzu abin da ya kamata wani abin da kai azumi za ka yi, kaga ya ce to ha ko sai a je zuciya.
Eh, amma ka ce ya nemo rago, shi kuma ba shi da kuɗin zakara, ya kaga akwai matsala. Yasa aka ce ya kun bihi, waɗanda za su zartar da hukunci akan wannan laifin ba alƙali ba ne, ba duju ba ne, ba kwamsariya ba ne ba, zawadul minkum, ma abotan adalci daga cikin ku. Kai za ka zaɓo su ko da gidanka ne, sai ka wasu adalci. To abin da suka yanke hadayan na hadaya da zaka ba da kyauta saboda kayi laifi ko kayi abin da Allah ya ce kana yi, kayi kisan abin farauta da harbi a jikinka, la'alla ka ɗauko umara ko ka ɗauko aikin hajji ko, to wannan abin zaka kai shi baligar ka'abati, sai ka kai gindin Ka'aba inda ake yanka hadaya dan a ciyar da talakawan da suke gindin harami. Eh, akwai wanda wani dan guzurin shi kaɗan ne ya je aikin haji, kaga da ka tafka tsayen nan, kaga ai Allah ya taimake shi ko zai sha nama. Eh mana, in ba dan kayan tsaye bai dan shi na samun nama, kuɗin shi ba zai ishe shi ba. Wani ya je umra, dan guzurin shi kaɗan da bai kai ya ci kaji ba ko ya ci nama irin na dabbobi irin wannan, to ai kai kayi wani ta'addancin da sai ka je kayi hadaya a nan. An ce a yanka a tan dan arabawa talakawan gurin. Kaga shirya Allah ko talakawan ma a ɓangaren hadaya ana so a rabawa wanda suke gindin Ka'aba. Sai za ka ce ba a yarda ka yanka a garin ku ba ko a garinmu ko a na wasu. Hadaya wannan baligar Ka'aba ta sai ka kai ta can gindin Ka'aba inda ake yanka hadaya, ba a garin ku za ka yanka ba. An gane ko? To sai mutum aka waye gari bashi da halin da ya yanka hadayar, kuma ya riga ya aikata daman kila ma guzuri ne bashi da ko abinci ne, shi yasa yayi kisan da harbi a jikin shi. Haka ce aka farzu ta musakin, hey ba da hey ka fara ta ciyar da miskinai. To shine a nan gurin idan ba koma hadisin manzo Allah ba, miskini nawa zaka ciyar? Da muka yi maganar rantsuwa akan ƙarya, ai Allah ya faɗa, ya ce zaka ciyar da mutum 10 min awsat ma tadimun ahlikum, a katsakin nau'in abincin da kuke ci da yan garin ku. Idan wannan bai samu ba, sai ka diba kwamfule guda 10, kawai Allah majallabiya da wando da hula da takalmi da agogo da hada babat ko da luleti, eh, irin shi guda 10 kuma, eh, saboda kayan rantsuwa akan ƙarya. Wannan duka bai samu ba, a wata hariru raqaba, sai ka yanta bawa. Shi da sai ka je ka gidan kaso a samu mutumin da wani an biyo shi wajen miliyan 10 an karme shi, sai ka biya ya fita. To imra, to waɗannan uku ne Allah ce in ba ku samu ba to fa siyamu, lokacin da zaka yi azumi. Amma saboda lalacin malama yake ya ce wallahi azumin kafara ya kama ni, kaji mun gugu wai da har ma ya gaba taki na huɗu, alhali kuma sai an rasa ɗaya daga cikin uku nan ne. Allah ce sai in ba samu ɗaya daga cikin uku to ko za a yi azumi. Amma da har ma mutum sai za a wa kashi mai azumi ce, sai a can gurin sai Allah ce a sai an samu zawa da limikun hadaya, wato ba su adalci za su yanke maka hukuncin yin hadaya. Kaga a gurin ba a ce musu yamun din ba, sai an rasa dai aka ce ni za ka zo da ciyar da masakinai. To shi da a nan gurin irin nau'in dabbar da ka kashe ita za ta baka nau'in ciyarwa. An gane? Idan girmanta bai taka kaya ya karya ba, kila a ce baka ka ciyar da mutum shida, amma akwai wanda nau'in in ka kashe sai ka ciyar da mutum 20, wata sai ka ciyar da mutum 30, an gane, wata sai ka ciyar da mutum 60. Wannan ma'abota adalcin na cikinku su ne za su zartar maka da wannan hukuncin. Amma shi Alkur'ani kawai ce ka ciyar da miskinai, bai ce kaza ba, ko ya faɗa a nan gurin bai faɗi ba, a wani gurin ma bai faɗa ba. A gane ko? Au adala zalika, ko kuma ka diba dabba kwatankwacin irin nau'in dabbar da ka kashe. Mun fahimci wannan? Ko ka ciyar da miskinai, masu hukuncin za su me ya kashe, ya ce a ya kashe a barewa, sai a ce to shi ke da ya samu abincin mutum shida ya ciyar da su miskinai. Me ya kashe? Ya kashe jimura, a wannan darajar ta kai kuɗin raƙumi misali, to shi kenan ya ciyar da mutum 30 misali. An gane ko? To da haka su ne za su yanke. Idan aka rasa wannan ciyarwar, sai ya samu nau'in dabbar da aka yanke mishi a madadinta. Idan ya kashe wannan barewa, a ce ya samu akuya. Mun fahimci wannan? An adadin zalika shine kwatankwacin abin da ya kashe na nau'in abin farauta, sai ya samu daga cikin dabbobin ni'ima ya hada da shi. Idan bai samu wannan ba, shi da aka ce sai siyaman, sai ya azumi. A wani zalika sai ya azumi. To kaga azumi ba a nan gurin an ce kai azumi kawai. To da wanda ya kashe barewa, da wanda ya kashe alfadari, jakin dawa ko, Da raƙumin dawa, dukkansu idan sun tashi azumi nau'i ne za su yi? Akwai mai azumi 3, akwai mai azumi 6, akwai mai azumi 20, akwai mai azumi 30, akwai zai azumi 60. A ganin ma sai an koma sunna, nan ne za a ce abu kaza ne ya kashe, to azumin shi kwana kaza ne. Waɗannan zama adalin minkum kin jama'a, dan Allah aka ɗauko jahilai waɗanda ba san shari'a ba, ya za su yi? Ashe wannan ke nuna neman ilimi faridatan ala kulli muslim, farilla ne akan kowane musulmi. Ya kamata ni da kai ba mu karanci fiqhun wannan matsalar ba, sai aka ce mutanen kirki ne masu adalci ne, wane ya kashe abin farauta da harbi a jikin shi, sai ya zaɓi ma matsayin adalai. To idan muka zo hukuncin wani shari'a ba san ya zaɓi a ga samu matsala shi. Ashe rayuwar ɗan adam akwai wasu abubuwa in ka diba dama da hagu sai ga wajibi ne kai ilimi, dole ne, saboda ka iya zama mutumin kirki ne kai kana da adalci, kuma hakan ta faru, kuma shi ke na ɗauka matsayin alƙali, kuma kai baka sani ba, dindindin ba dindindin ba dindindin ina zaka zulmatun babu ha fauka ba abin kenan, duhu kan duhu. To haka wajibi ne mutum ya nemi ilimi. Kowace masala daga cikin masalar addini a ce kana da ɗan wani ɗan nau'i na ilimi da kake da shi. Kaga idan ilimin naka ba bai kai yanda ya kamata, in ka tambayi Allah rama Google, mafici Google sai dan taimaka ba, ko ba haka ba? Amma ko baka sani ba, ai ko Google din ka tambayi ai ya kwamsa, sai ka yanta gangan da malamai suka yi kasa ganewa abin da aka ce ai kai ne ka ce kana yi, yanzu baka fahimci masala ba. Mun fahimci wannan. To da haka wajibi ne yan uwa kowa ya dage nemi ilimi na shari'a. To shine Allah madaukakin sarki ya ce zai yi azumi liyuzuka ko liyuzuka ko wa bala amri, dan ya ɗanɗani laifin da ya tafka na kisan abin farauta tare da harami a jikin shi. La ilaha illallah. Da yake sun yi ta tafka yin haka a da, mutum ya ɗauko harami ba shi da guzuri, kawai zai yi farauta ya riƙa cin naman shi har ya je maka a dawowa haka, an gane ko? To yanzu an riga an ka doka, kuma sun riga sun aiwatar da wannan ada, sai Allah ce afallahu amma salaf. Eh, Allah ya yi abin da ya gabata, wanda suka yi sun ci banza. Eh, Allah ya ce ya yafe duk abin da ya riga ya gabata kafin shari'a. Amma yanzu shari'a ta zo, wa man ada, duk wanda ya koma ya ci gaba da kashe abin farauta da harami a jikin shi, fa yantaqimu Allahu minhu, Allah ta'ala zai kama shi da hukuma. Da daga cikin hukumar an ɗora mashi hadaya ko kuma ciyar da miskinai ko kuma yin azumi, an gane ko? To da haka Allah ta'ala ya ce Allah zai kama shi. Wallahu azizun, Allah buwaye ne, an gane ba wani Allah buwaye gagara ba da ba wanda ya gagare shi ya kama shi wallahi. Kuma ya san irin kamun da zai maka, ka san ka kamu. Allah ya ga dama ciwon ya tsage dora ba kawai sai ka ji ina ka rasa yadda zaka yi. In ka sha wuya sai ya ƙwace mutane Allah gaba ɗaya, ka riƙa wayo Allah na Allah ba ka da kai kadai. To da ka shi Allah buwaye ne, al-aziz ne, mabuwaye ne, ba abin da ya gagare shi. Duk taurin kan mutum Allah ya fi ƙarfin shi wallahi. Allah ha wala ai mutum duk yanda zai to ya tsoraci Allah. Da haka Allah ya ce shi buwaye ne, zunti kam kuma abocin kamu ne da ukuba. Kaga Allah madaukakin sarki ya zartar da hukuncin ga abu in ya faru kuma ga da zai, in bai faru ba ba abin da zai, amma da ya faru kuma ga shari'a ta ce ga yadda zai. Kuma cikin adalcin Allah sai ya zamanto a nan an haramta mana farautar ne, ba wai dukkan namun da Allah ya ce a yi farauta waɗanda suke rayuwa a ban ƙasa ne, banda wanda suke cikin ruwa. Za mu ji mai Allah ce game da su su kuma. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة.
Gaskiya ne.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Shi kenan, da yake Allah ya ambaci hana kama naman farauta wanda ke tafi a ban ƙasa, sai ya waiwayo ɓangaren ruwa. Dan akwai waɗanda za a waye gari bulaguran a teku za su an ɗauko haramun, amma tafiya ce za a jirgin ruwa, kila a yi kwana 2 ko 3, kun ba guzarin kirki, kuma za a ci karo da namomin da ke rayuwa a cikin ruwa irin su kifin nan da makamantar ire-iren su. To su kuma yanzu aka ce a to su wannan Allah ta kai larura, wanda ke cikin ruwa su halal ne. Ko kuma za su gaban teku, lala su wasu da wani katon kifi ruwa ya dan jefo shi sama, to su ma sai su kama.
Shikenan, a mace yake ko da rai, halal ne. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce uhillakum, lalle mun halatta a gare ku ya ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Can ya ce na haramta muku, nan ya ce na halatta muku saydul bahari, farautar abin da ke cikin ruwa, abin da ke cikin teku, wanda bai rayuwa sai a cikin teku. Kada ne ko samu dorina ce.
Rago ne.
Wallahi ka gani ko ragon ruwa ba. Da kun same shi ko a mace, shi hikimar Allah, duk abin da ka tarra baya iya rayuwa sai a cikin ruwa. To da ka tarra shi ko yayi masa lahiya launi. Eh, wallahi lahiya launi. Sabai sun ji wa suka tarra wata katuwar dabba a gefen ruwa ta mutu, ruwa ya je huta, suka kama suka yanka suka ce suka kwashi abin su, suka ɗanyi guzuri suka yi gaba. Mataccen abu ma in dai a cikin rayuwa baya rayuwa sai a cikin ruwa, an ka tara bai buƙatar yanka. Idan ke ya soyayya za a yi ko gashi, wani shi ne kawai shawara da ta rage wani. Allah da bismillah ba yi mana ta da bismillah da a samu ladan sunna ba. Da haka Allah ce uhilla kun sayyid bahar, na halitta muku cin duk wani nau'in naman da ke rayuwa a cikin ruwa, kuna iya farautar shi, kuna iya tsayawa bakin teku ku shiga ku kamo kifin ku, ku ci ku kwashi ku yi gaba, kuma da harami a jikin ku. Wa ta'amu, da duk wani abinci na halitta muku farautowa da kuma ci. Kawai farautowa shi wancan na daji ko baka ci ba, an hana ka farauta, an hana a farauto maka kuma kai dan kai ka ci. Sai dan ka tuna mutum ya farauci kayan shi dan kanshi, sai ya ce maka bismillah, wannan kuma an ce sama ba dan kai bai kamo. Ka tuna mutane sun yi saranin su, kai kana jin yawa da harami a jikinka, ba lokacin da ka tambaya akai. In suka ce bismillah kawai shikenan. In ma ba su yi bismillah ba, kana jin yawa kawai ka zauna, an cewa ka sani ka ce wannan. Amma idan aka farauto dan kai ka ci, haramu ne. Kai ba za ka farauto a wani ba, ba za a farauto maka ba. To amma wannan an halatta maka ka farauta, kuma an halatta maka mai watsamu ka ci. Allah ce mata allakum, ku mazauna gida, halal ne da harami a jikin ku ci abin da aka farauto a cikin ruwa, walin sayara, da kuma matafiya waɗanda suke fatake akan hanya suke. Wa hurima alaikum wasal barri, amma Allah ya maimaita, an fa haramta muku farautar naman da ke rayuwa akan sararin bayan ƙasa. Ma dumtum hurama, muddin kun ɗauki harami don zuwa ku sauke faradi na aikin hajji ko kuma umra. To duk dokar da Allah ya kawo, musamman abin da mutane suka saba yi, to sai ya ja kunnensu sosai akan su tsorace shi, don tsoron Allah kaɗai ke sa mutum ya bar abin da ya saba. Yasa ka take in baka yi tsoron Allah, bid'a ba za ka iya bari ba. Ta shiga jikinka, ta zama jini da tsoka, sai ka dage. Duk in ka saba zalunci, in baka yi tsoron Allah ba za ka bari ba. Duk abin da kake mummuna, abin da ke sawa ka bar shi kai tsaye kawai tsoron Allah ne. Da shi ne Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, alladhi ilaihi tuhsharuna, Allah nan dai da wata rana gaban shi za a tara ku. Eh, gare shi za a taru. Wata rana wannan gaba ɗaya muna tsaye gaban Allah, kowa yana sauraron yaji inda Allah zai da shi. Allah sa ni aljanna, Allah ya kai mu aljanna da rahamar shi. Amma kamar yanzu ne fa, in kai shiru wada babu kai nan, duk nan da muke zaune da shekara 100 kowa bai nan ba, ko wanda ke nan ya shekara 100 mu ya ce tunda a cikin wasu sun wuce rabinta da yawa, ga sunan ta yadda nisa. Tunda rayuwar ta mu shekara 60 ne ko 70. To da Allah aka ce muka tafiya kilo 60 ne ko 70, kai 40 nawa ya rage ba?
Ko kana da ya gaki da sa.
Balle mai 50.
Irin ku kenan.
Shi ne balle mai 60, shi gaban ma bonus ne ma zai ci. To in kana ma kanka irin wannan sahin, ka sai ta kanka. Asada ummati 60 aw 70 kallama zal azar. Annabi ya ce girbin al'ummata shekara 60 kin nan dai ko 70 ne, yan kaɗan za su ɗora akan haka. Ta yi mutuwa ne a baka takardun mutanen da suka mutu a satin nan, in ba sa ba wallahi cikin mutum 100 da wuya ka samu guda biyar da sai kai 60 ɗin. Wallahi ko yau bar su matasa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. A sai yan wani muna tare da su.
Ɗaya rashin lafiya yan kwanakai biyu uku, ɗayan kuma jiya ya yi azumi ma da dare ji tsantsamki kawai ta yi likita minti 30 bai ba. Yan wani ga sunan muna sallah da su, muna karatu da su, sun tafi. Me kuke tsamani wannan mutuwar tasu fa sun yal ne fa? Wallahi ana nuna mana mun hadar ta kama, ba sai kai hawo ranin ta ba cewa kana raye yanzu to ka kusa. Saboda an ce Annabi Dauda alaihi salam ya tattauna da mala'ikan da ke ɗaukar rai, ya ce to abin da nake so da kai ya mala'ika, kamar alhurma guda. Ya ce wace ce? Ya ce idan lokaci na ya kusa zo ka bani labarin ya kusa dan in gyara in shi shirya da ke. Wace ba matsala wannan ai. Da ka ɗauki alƙawari? Ya ce na ɗauka. Wata ran sai ga mala'ikan da ke ɗaukar ya zo, Annabi Dauda ya ce wa lokaci ya tafiya za yi yau? Ya ce yanzu ta ba haka muke da kai ba. Ya ce to ya muka yi? Ya ce ka ɗauka mana alƙawarin kafin lokacin za ka sanar da ni lokaci na ma ya kusa. Ya ce ai na sanar da kai. Ya ce a baka sanar da ni ba. Ya ce na sanar da kai ai ba sau ɗaya ba. Ta wata hanya ya ce daga maganar da muka yi kan yanzu ba wani wanda kuna tare ya tafi. Ya ce ai da yawa da ya ce to ai sanarwa kenan. Eh, wannan labarin da aka baka kenan. Duk lokacin da wani wanda ka sani, ka san shi ya san ka, kuna tare, ka an ce ya sa kai, wallahi sanarwa ake ma. Eh, kai ma ka zo kusan danja Ferus ta kama, tsaya ka nutsu. Da kaga wani nan ya tafi ba wasa ba ne, irin yadda kuka je kuka mishin nan wata rana kai ma za a je, amma ba da dadewa ba. Wallahi haka ne, sai dai ba ma ganewa ko muna ganewa ba sosai ba.
Tsayin ne muke a gane malam.
Ya kamata ku mu gane wallahi. Kawai kana tare da mutum sai gaba shi ya tafi, ya tafi kuma shi kenan ba wani labarinsa. Ai ba shi ce wata rana sai labari, wata labarin ma ina yake, waye za a bai labarin ina yake, waye bai ba da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Yasa Allah ce wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. Ku ji tsoron Allah nan da a gare shi za a tara ku. Wata rana za mu taru gaba ɗaya gaban Allah. Wallahi duk abin da zaka yi ka yi, amma ka sani cewa zaka tsaya gaban Allah, kuma akwai hisabi. Wa inna din lawaqi, hisabi sai ya tabbata, kowa sai an masa hisabi. Na Aisha kuma tace duk wanda za a nakasha shi a kiyama a ce sai an masa hisabi ba zai tsira ba, zai kai labari ba, sai ya ɗanɗani kuɗa shi wallahi. Idan ‘yan kaɗan ne kuma za su ga aljanna ba tare da hisabin ba. Allah ka samu daga cikin su.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ta nace ku ji tsoron wata rana wanda ake mayar da ku zuwa ga Allah. Kowa za a dawo da shi a tsaye da shi gaban Allah. Dole ne zaka ba kai zaka ka kanka ba. Turja'una aka ce za a zo da ku, za a dawo da ku wajen Allah. Wani ya tashi yayi kudu, wani yayi arewa, yana ina zan sa kaina wayo. A'a, akwai mala'ikun da za a sa su kwabo mutane su kasu zuwa gaban Allah. Turja'una ila Allah, Allah ce. Sun mutuwaffa, sannan sai a cika wa kowane mai rai abin da ya aikata, ba za a zalunce shi ba. Duk abin da gani a mashayinka kai ne ke kulla kayanka, idan alkhairi in sharri. Da ɗan adam yana ganewa daga mutuwar nan kaɗai ya isa darasi. Da an kai an binne kowa shiga sha'anin shi. Idan ɗan kasuwa mutu ana wasa kasuwanci, idan janar ya rasu ko mari sai ana wasa ɗaura tini da fareti. Duk abin da kake yi idan ka mutu za a je a ci gaba ne. Wallahi ya fi dama da sabon samfani kai shi ke nan taka ta ƙare. Tsakar ke ta tsantsan. To shine Allah ce wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. Ku ji tsoron Allah nan daga bin shi za a tara ku wata rana, kuma ranar tana nan ta yi ba ta da nisa wallahi. Innahum yarawnahu ba'ida. Allah ya ce su mutane idan ana magana wurin kiyama ganin shi suke nesa. Haka Allah ya ce muna ganin shi gaban wani abu ne can ba kusa ba ko? Allah ya ce wa narahu qariba. Ni ko ina ga abun kusa ne. Gashi gak ya kusa amma sun kasa ganewa. Allah ya sa mu je a sa'a. To sai Allah ta'ala ya ce azama.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ce ja'ala Allahu ka'abata baital harama. Lalle Allah ya sanya Ka'aba shine ɗaki mai alhurma, shine ɗaya ɗayan ɗaki mafi daraja a ban ƙasa. Dan Allah ya ce wa man da kalahu kana amina. Ko arne ya shiga guri ya amintu, ba a ce a taba shi ba. Eh, ko ka an hana kafiran su shiga, amma wuta sai wuta ya zo ya liƙe a gindin Ka'aba, to shikenan ya amintu. Amma duk da haka idan tsiyar mutum ta kai tsiya, a ranar da manzon Allah ya samu Fathul Makka, akwai wasu mutane da ya zana ya ce duk inda aka gamsu wannan a kashe su. Sai ga ɗaya ya je jikin Ka'aba ya makalkale. Aka ce annabi ga wani gindin Ka'aba ya hau ya makalkale, annabi ce ko kamo shi ku kashe shi, saboda ya yi ta'addanci wa al'umma musulmi. Amma guri ne wa man da kalahu, duk wanda ya shiga ya amintu. Shi da guri mafi tsarki a ban kasa, shi da guri mafi alfarma a ban kasa, shi ne gurin da idan ka je kai sallar azhar, irin wannan sallar azhar kin da kai a nan, to in ka je wani guri sai ka yi 100,000 irin ta ba ta kai ta ba. 100,000 ba, dubu sau ɗari. Sallah ɗaya da za ka yi a gindin Ka'aba a cikin kewayen harami, to ire-iren wannan sallar idan kana so ka yi ta a nan garinku ko a masallacinku, sai ka yi sau 100,000 za ta kai wannan ɗaya da kai a can. Allah kai mu wannan gurin da rahamar shi, saboda ɗaukakar gurin, guri ne wanda yake maɗaukaki. Allah ta inna awwala baitin wudi'a lin-nas.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ubangiji ta'ala ta inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Ɗaki na farkon da Allah ya ɗora a ban ƙasa don abota masa ya sarrafa shi shine lillazi bi Bakkata, wannan da ke cikin garin Makka, kuma mubarakan, Allah ya ce mai albarka ne. Wallahi kuma da ka je gurin kasa akwai albarka, domin shiruwa ne ga talikan bayi. Domin da kalahu kana amina, duk wanda ya shigo gurin ya amintu. Yasa Allah ta walillahi ala nas.
ولله على الناس حج البيت.
Allah ya albarka ya yi Allah.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ya ce umarni ne daga gare shi, walillahi ala nas, umarni ne daga Allah zuwa ga mutane su ziyarci wannan gurin ga wanda Allah bai iko zuwa. Da haka duk wanda Allah bai iko zuwa wannan gurin ya je, wallahi ka je. Dan an samu daga cikin magabata mutumin da Allah bai halin aikin haji, bai je aikin haji ba, in ya mutu ba sa mai sallah, saboda farari ne daga cikin farillai, rukun daga cikin rukunan musulunci, gimshiki daga cikin gimshikan musulunci ka ziyarci wannan gurin. Allah ba mu ikon ziyartar gurin miraran miraran. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ja'ala Allahu ka'abatal baital harama qiyaman linnas. Allah ya sanya Ka'aba ɗaki ne mai alhurma, gurin tsayuwar mutane, gurin da mutane suke zuwa su yi ibada, su nemi yarda Allah, su roki Allah madaukakin sarki duniyarsu da lahirarsu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wanda in sun je ce Allah ka ba mu a nan duniya, Allah fulus fulus kuɗi, amma a lahira ba su da komai tunda ba su roke ta ba. Akwai daga cikin mutane kuma wanda sai rabbana atina fid dunya hasana.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Daga cikin mutane akwai wanda kuma suke cewa ya Allah ka ba mu a nan duniya mai kyau, ka ba mu a lahira mai kyau, ka tsira da mu daga azabar wuta. Za ka gane wanda ya je dan Allah zai shagaltu da ibada, wanda kuma da bai je dan duniya sai dai ya je gurin kirki ɗauki watar sai aka ga ma gurin kaza, ga mun dan harami, ga mun da waya ga mutum ya ba da waya ɗauke shi kuma yana adda. To da Allah Allah kake roƙo ko mutane? Kuma so yake ya saki a cikin Facebook a gaji gashi nan harami yana addu'a ko yana tawafi. Wallahi akwai da mun duniya take kasu. Dan na je wani ya je yana tawafi kuma amma ya saka waƙal wani farti a cikin fartin ƙasar nan kuma. Wallahi na yi bakin cikin kalle shi ma an gane waye. Yau bokan shi ne zai ce haka waƙa fa, irin waƙar nan da mawaka suke a wani shugaban farti, irin ta yasa yake dawafi da ita da kiɗan da komi. Ha haula wala quwwata illa billah. Akwai masu zuwa can gurin su yi luwaɗi, akwai masu zuwa can gurin su yi zina, duk wai dan buƙata ta biya ne. Saboda mutane wasu duniyar su ne suke zuwa nema.
Duk wannan makircin 'yan tsubbu ne wallahi. Makircin 'yan tsubbu ne. Allah ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Shine Allah ya ce ya sanya kiyamar da nasu guri ne na tsayuwa ga mutane domin ibada, domin bautar Allah, domin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa shahrul haram, kuma Allah ya sanya waɗansu watanni guda huɗu masu al'umma, su ma suna daga cikin sha'airullah. Wanda watanni ne? Salasatu mutawalliyat, guda uku suna jere da juna. Wani wata ne? Watan Zulqada da Zulhijja da shahrullahi al-muharram, watan turka da watan layya da watan sallar wutsiya. Ko na faɗi da Hausa ko dan Hausa sun gane? Duk wanda ke da Hausa zai gane wannan ko har kullama a wannan yaren da tijawa ne, yaren yan ja ne. A gani, watan turka shine watan Zulqada, daga watan sallar azumi sai shigo, sai watan layya Zulhijja, sai shahrullahi al-muharram, watan wutsiya, watan sallar gani. Waɗannan watanni guda uku. Sai manzo Allah ya ce wa rajabun al-mudali bayna Jumada wa Sha'ban. Na huɗu shine watan Rajab wanda ke tsakanin Jumada da kuma Sha'ban. Waɗannan su ne watanni guda huɗu masu alhurma wanda Allah ya ce fala tuzlimu fihinna
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم فقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Sai mu Na'am. Allah ya ce inna iddatu shuhuri inda Allah, adadin lissafin watanni a wajen Allah, 12 shahara fi kitabillah, wata guda 12 ne cif a cikin littafin Allah. Kuma ba sabon samfari ba ne wannan lissafin wata 12n. Tun ranar da Allah ya halatta sammai bakwai da ƙasai bakwai, haka ne, ba a canza ba. Yau ma khalaqa samawati wal tun ranar da aka halatta sammai bakwai da ƙasai bakwai, lissafin wata na Allah guda 12. Bature shi ma sai zai kwaikwaya, shi ma sai ya sha biyu, amma nashi ba a gani ko ana gani? Ana ganin jambe kai barewa yadda ya kallon hali na Mars.
Sunan gumakan sai.
Abin da zai baka mamaki ko wallahi mun fi sanin sama da na Allah. Da ka ce le kombe za ce le kaza, yau da wata za ce ma kaza, amma da ka ce yau na dan dai wannan watan da muke ciki akwai wata matsala ne a ciki, shi yasa aka riƙe wallahi, shi yasa. Amma da shi wannan watan ya wuce ko da ka tambaye yau sai ga an fara shafa kai ana to ni yau da ko kaza ne ko subhanallah. Ka gani watan da ba a gani, ka kaddara ma watan ne wai shi aka fi sani, kuma wanda ake gani ba a san shi ba. Da Allah wannan kai wani irin rashin tunani ne ga al'ummar musulmi yanzu. Kallon watan fa ibada ne. Maza Allah yakan neman kowane jinjirin wata, amma idan aka ce watan Rajab da Sha'aban ne yakan tsananta neman su saboda tabbatuwa watan Ramadan. Amma mun ba ma tabbatuwa akan sanin watan sai Ramadan da ya zo a yi ta bala'i. Yanzu aka wasu je ba su yi azumi ba, wani yau ba bai ba, ai gobe zai fara sai ya gani ram.
Yau sun gaishe ram.
Ka gani?
Ya wuce ram ma.
To Allah ya ce guda 12 ne. Wallahi da ka fitar da mai kuro gobe da sahi wasu daga sunana to ba na ambata ba ko kana azumi, eh, watannin Allah guda nawa ne? In yayi ƙoƙari ya ce ba 12 ne, in kace ya zana sai ce inda akwai Ramadan. Ka gani ko? Eh, daga shi ne zai fara. In yayi ƙoƙari ya zana maka zuwa da layya, daga nan tun lissafin sai bacci ya riƙa so su kai. Amma ka tambaye shi ɗan matista kwalafkin nan ta ya zana maka su har gora ga su. Da ka tambaye shi wata kwalaf ta balo zai iya zana maka daga a har sai maka tarihi ma a shekara kaza wani ne ya ci wallan shi wani ɗan ƙasa kaza ne, ɗauko shi aka yi kuma haya a kaza, haka zai baka labari dalla dalla. Amma watanni guda 12 na musulunci don a'a bai san su ba. Ya kace ya gaya maka al'ashara al-bashiruna bil janna, kai fa ba fa da wasa ba. Masu zuwa karatun ma nan aka rihe masallaci aka ce kowa sai aka da sayin wata 10 da ashara wa bashiruna bil janna, har yan waje a ce a malar ciki mutum 10 da aka yi albashirin ka azar, wallahi da yara su kwana a nan. Ni na sani.
Yau tun ya yaro da aka musu a makaranta, tun daga nan da ƙara leƙa gurin ba ruwan shi. Mutum guda 10 da aka wa albishir da aljanna suwaye? Mai ƙoƙarin zai ka maka huɗu ko biyar sai ka shawa kai kuma. Saboda muna sakaki ta fuskar ilimin tarihi da ilimin addini. To Allah ya ce guda 12 ne, minha arba'atun hurum, daga cikinsu akwai guda huɗu masu alhurma. Kuma Allah sai ya ƙyale, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantattu ya ce salasatun mutawalliya, guda uku nan jere suke. Kaga duk tsayin dan tatsi ne, in ka ce a cikin guda 12 ne ya ga maka huɗu masu alhurma, wanda zai zana maka? Babu a cikin Qur'ani da ya karare kan wallahi ƙarya yake. Sai dole ya komo sunnar Manzon Allah. Ai kuma ya ce ba babu su, tunda Allah ce min ha daga cikin su akwai arba'atu huɗu masu alhurma. Dole sai an dawo hadisi ya ce maka akwai zulqa'ada, akwai zulhijja, akwai al-muharram, akwai Rajab. Kuma Allah madaukakin sarki goda da ya bar ni'ima da sunna. Ka gani? To waɗannan sai daga cikin sha'airullah, alamar addinin Allah. Wa man yu'azim sha'airullah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama wani abin da yake shi kanshi alama ne na addinin Allah, ya daga cikin alamar tsoron Allah da ke cikin zuciya. To dukkan su waɗannan watanni abin girmamawa ne. Allah ce fala tuzlimu fihin anfusakum, kada ku zalunci kanku a cikin waɗannan watannin, kar ku yi bid'a a ciki, kada ku yi shirka, kada ku saba ma Allah. Duk saban Allah da zaka yi a cikin sauran wata bai da kyau, amma an kai a cikin wannan hudun to ya zama bala'i. Da haka Allah ya ce mu kiyaye su. To Allah ya zana su wa shal haram wal hadaya, da kuma hadaya, wal qalaya, da kuma qalaya. Qalaya kamar wasu abubuwa da ake rataya dabbobi, da kaga su kasu dabbobi da hadaya a koro. Zalika li ta'lamu, duk waɗannan Allah ce dan kusan anna Allah, shi Ubangiji subhanahu wataala, ya lau ma fi samawati wa fi ard, shi ya san abin da ke cikin samai, shi ya san abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa har zuwa ta hatar sara ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Dan ƙasar nan da muke kai guda bakwai ce, kamar yadda samai da muke hanga guda bakwai ne. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kasance mai cikakken sani ne akan dukkan abin da ke faruwa, akan dukkan komai. Sai Allah ta'ala ya ce
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Da haka ilamu, ku sani ya ku jama'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake dora mana dokokin nan yake cewa mu bi dan karya mana azaba ne, dan shi annallaha shadidul iqab, Ubangiji mai tsananin uquba ne. La yu'adhibu azabu ahad wala yusiqu wasaqa ahad. Ba wani wanda ka taba jin labari ko ka gani ya iya azabar da take azabar Allah. Duk wani ɗauri daga an ɗaure mutum shekara kaza ko rai da rai, to bai kai irin ɗaurin da Allah zai wa bawansa idan bai bauta masa inda ya kamata ba. Nan Allah zai sa a ɗaure mutum da sarƙar da ta kai kamun mala'ika 70. Kamun ba na mutum ba, ba metur wannan namu da muke awo ba 70, a an ce abin kamu na mala'ika. Allah ya ce a ɗaure shi fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, a ɗaure mutum cikin wata sarƙar da ta kai kamu 70. Da Allah ko kama mutum 70 aka taya maka ɗaure da shi a wannan jikin naka ya zaka yi an ya ka shura. Kuma Allah ce fasuluku, a jefa shi wuta. A ɗaure mutum da sarƙa kamo 70 kuma a jefa shi a wuta. Idan zaka sa kanka me zai kama mutum haka? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda kawai rashin imani da Allah mai girma. Ya Allah, mun yi imani da kai, Allah ka amshi imanin mu ka tabbatar da shi. Haka ilimin ku sani ya ku jama'a masu sauraro, annallaha shadidul iqab, Ubangiji mai tsananin hukuma ne liman asahu, ga duk wanda yake sa mashi kun bai tuba ba, ya tarda Allah a baibai, to ya samu matsala. Wa annallaha, kusan lalle shi Ubangiji subhanahu wataala, ghafurun, mai yawan gafara ne. La ilaha illallah. Duk ko abin da kai mara kyau, da ranar da ka bari kace Allah na tuba, to wannan zunubin da ka tara sai Allah ya sa a maida maka shi zama rana. Duk lokacin da kake tafka wata tsiya da banna, baka san abin ba shi da kyau ba, ranar da ka san wannan abin ashe ba shi da kyau, daga ran nan wannan sanin da kai ya zama kafara akan na baya. Da ka gane bai da kyau yanzu ka sani, eh, to kafin ka barin ma, to tun daga lokacin Allah madaukakin sarki ya yahe na baya, sai dan ka koma ka sake tafka tsiyar kuma. Ubangiji ta la rahimun ne, mai jin kai ne, Allah mai tausayi ne. Ah, wallahi Allah mai tausayi ne, Allah ka tausaya mana. Sai Allah ta'ala ya ce
ما على الرسول إلا البلاغ. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ubangiji ta ce ma ala rasulu illa al-balag.
Ai babu abin da yake an ɗora shi akan manzo illa isar da sako kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne dan ya cika mana kyawawan ɗabi'u. Inna ma bu'ithu li yutimma bikum makarimul akhlaq aw kama qala alaihi salatu wasallam. An aiko mu ne dan mu ciko muku sauran kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Kuma wallahi manzon Allah ya riga ya karanta da al'umma su kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, kuma ya sada saƙon Allah. Sahabbai yake tare da su ya ce wata rana wasu Allah ya tambaye ku game da ni akan saƙon da ya aiko ni isa muku. Wai dan Allah na isa? Suka ce wallahi ka isa. Na isar? Suka ce wallahi ka isa mana. Sai da faɗi su uku ya ce Allahumma ashhad, to Allah ka shaida. Sun wuce na faɗi musu na isar, Allah ka shaida. Sai da manzo Allah faɗi su uku alaihi salatu wasalam. Ma'ana rasul ilmi illa al-balag, babu abin da ke kan manzo illa isar da saƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi. Gashi har yanzu muna cin gajiyar shi. Allah ya ƙara masa aminci. Ubangiji ta'ala ya ƙara masa aminci da iyalan gidansa da sahabbansa masu albarka, alherin Allah ya kai musu. Sai dai wallahu ya alamu, Ubangiji ta'ala shine mai cikakken sani, mafi kowa sani. Ma tubdu da abin da kuka ainihin bayyana shi a fili karara na alkhairi ko sharri, wa ma taktumuna da abin da kuke boyewa ba kwa so a sani. Galibi akan ɓoye abin da ba alkhairi ba ne. Na'am.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Har kullum kar yawan abu ya burge ka, ko yawan mabiya ko yawan masu yin abu. Wallahi idan ka kalla har yanzu muna da ƙarancin fahimtar addini mai yawa. Idan kana so ka bari inda jama'a ta taru, ka ce kai abin da ya tabbata a cikin sunan manzo Allah, zaka gane har yanzu akwai saura. Na san yau mun tafi da wasu, wani bawan Allah an fara zuba ƙasa ta gabas, wani zai zuba ta yamma, wani zai zuba ta gabas, sai aka hana, sai ce a kai ku bar shi ya zuba, ku bar shi ya zuba, tunda ai babu dalili. Wallahi shi kadai ne ya ce a bar shi ya zuba, amma wanda suka yi ca akan shi kala zuba, sai ka sha mamaki. Ya ce kai har yanzu wai zuba ƙasa ma, har yanzu karatun ma bai kai ba nan. Wanda suka hana a zuba ta gabas kin a lokaci guda suka tasan masa, wallahi suna da yawa. Kun bai san wanda zai taya shi ba, kawai sai ya shiru ba Allah ya koma. Allah sauke. Ai daga haka ba sai an samu matsala. Muna yin addu'a ta sunna kuma daga can da za mu tahi wani ya ce salatu annabi goma, kuma nace na san sai an yi haka. Wani mutum dan uwa ya rasu Ahlus sunna bara, Allah ya ji kanshi da gafara, abokin mu ne. Shi a addu'a shi sai da aka yi kala uku. An san Ahlus sunna ne, ya ma yi wasiya. Muna daga cikin wanda ya kamata mu mai sallah, mu mai wanka, kuma alhamdulillah an samu an cika wasiya. Kenan sun san a nan gurin da har jana'izar shi ya yi wasiya, amma suka koma gefe sai da aka yi addu'a ta sunna, wasu suka zo suka yi tasu, su ma wanda suka kai su ma ba ta yi ba, wala wasu suka yi tasu, sai da aka yi ni sai da nake kallon iko Allah da aka yi linki uku. Har yanzu ba muna da sauran fa addinin nan, wallahi muna yi ne kawai. Shi yasa matsalar duniyar duk shi sanin addinin Allah ne. Mutane ba su gane waye Allah ba, ba su san addinin Allah ba, ba su fahimci waye manzon Allah ba, ba su fahimci me annabi ya koya ba, to ta yaya za a zauna lafiya a duniya? Kuma ma inda ma sun san haka din ne, ba su sani ba, ba su ma san ba su ne balantana su ne musamman. Shi ne halin da muke ciki kenan. Albarakabu da kin kafai yasa ba iya gane gaskiya ta ɓangaren yawan mabiya ko yawan masu yi. Ana iya gane gaskiya a inda aka santa a lokacin da ya zamanta kuma ita ce. Allah ka ɗora mu akan gaskiya. Shi ne Allah a ce kul ka gaya musu la yasawul khabisu wa tayyib, har abadan bai zama daidai abin da yake mummuna da mai kyau, ko da mai kyau din ɗan kaɗan ne, walau a jabaka kasratul khabis, ko da ya burge ka ya baka mamaki yawan mummuna, yawan shi baya iya zama daidai ta hanyar albarka da abin da ke ɗan kaɗan ko mai kyau. Yawan abu ba shi ne cin nasara ba, ɗan kaɗan wanda yake mai albarka. Allah ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulul albab, ya kuma abota hankali. Shi Allah bai magana da kowa fa, Allah ya tashi magana da masu hankali yake magana. Dan ya zama masu hankali an faɗi ma aikin banza. Allah ka samu cikin masu hankali.
Daga cikin mutum mai hankali a same shi mai yawan ambatan Allah. Inna fi khalqis samawati wal
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Su wane ne?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Me suke cewa? Allah ya ce ganin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai aya ne ga masu hankali. Amma mun tambayi Allah su waye, sai ce allazina yadhkuruna Allah, su ne masu ambatan Allah kiyaman, idan suna tsaye ambatan Allah suke, wa qu'udan, idan suna zaune ambatan Allah suke, wa ala junubi, kai ko sun kwanta sun gida a gidansu na barci suna ambatan Allah ne. Shine malamai suka ce dan adam yana rayuwa da ƙarƙashin hali guda uku. Idan ka ce ka tura mutum, in ma dai yana tsaye ko yana zaune ko yana kwance. Amma ka tambaye ka na tura wane ba a tsaye ba, ba a kwance ba, ba a zaune, a yaki, babu shi kenan.
Gaskiya ne.
Idan mace yake in ma yana zaune, to su sahabban manzon Allah sallallahu saboda tsabar hankalinsu da lura da sha'anin Allah suna ambatan Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko suna zaune ambatan Allah, ko suna tsaye ambatan, ko sun kwanta ma sai in bacci ya ɗauke su. Shine Allah madaukakin sarki yana magana da masu hankali.
Allah.
Eh, duk inda zai magana yana magana da masu hankali ne. Haka fattaqullaha ya ulul albab, ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali, la'allakum tuflihun. Allah ce mai yiwa sai ku samu rabota. Allah ka samu daga cikin bayanka masu rabota. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren mu Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka karɓi wannan zama namu a matsayin ibada karɓaɓɓiya, ya Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah duk wanda yake cikin damuwa Allah ka yaye mishi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Makiyan mu, makiyan ƙasar mu, Allah ka san su, ka san inda suke, Allah ka san ƙarfin su, Allah ka wargaza su, Allah ka karya su, Allah ka ba su nasara akan mu. Allah shugabannin mu ka shirye da su, ka ba su ikon gane daidai, ka ba su ikon bin daidai din. Allah ka nuna musu kurakurai, ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah ka tsare ƙasashen mu daga sharrin makiyar cikin gida da na waje. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.